يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin abin da ya ƙunshi sha'anin Alƙur'ani da abin da Larabawan Ƙuraisha suke ciki. Wa innahu, lalle shi Alƙur'ani, latanzilu rabbil alamin, abun sauka ne daga Ubangijin talikai. Allah shi ne ya saukar da shi, ya aiko Jibrila da shi ya saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi aya aya cikin shekaru 23.
نزل به الروح الأمين.
Nazala bihi ruhul amin, a wata ƙira'a kuma nazzala bihi ruhul amin. In ka ce nazala bihi ruhul amin, wato Jibril shi ne ya sauka da shi, wato rai akwai ruhi amintacce na mala'iku a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya saukar da shi, wato shi ne ya sauka da shi. In kuma ka ce nazzala bihi ruhul amin, kana nufin cewa lalle to Allah shi ne ya saukar da Jibrila da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ala qalbika, ya saukar da shi bisa zuciyarka, aya aya, daki daki, har ya ƙare cikin waɗannan shekaru. Litakuna minal munzirin, saboda kasance annabi mai gargaɗi ga waɗannan mutanen Makka.
بلسان عربي مبين.
Allah ya saukar da shi ga waɗannan mutane Larabawa, ya saukar musu da Alƙur'ani da harshensu, da harshe na Larabci bayyananne. Da ya zo musu da wani harshe daban, da za su yi uzurin cewa ai ba ma fahimtar abin da yake faɗa, amma ya zo musu da abin da suna faɗa sarai, suna gane a sarai. Saboda haka Allah ya saukar da Jibril alayhi salam da Alƙur'ani da harshen Larabci ga Annabi Muhammadu, shi ma wanda yake ba sa inkarin Larabcinsa, shi ma ɗansu ne.
وإنه لفي زبر الأولين.
Lalle hakika ya kasance shi Alƙur'ani bayanin shi ya kasance yana cikin littattafai waɗanda suka gabata, wato littattafan magabata na annabawa da manzanni. Abin da ya zo cikin sa ɗin wani duka ya zo a cikin waɗancan littattafai.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Awalam yakun lahum, shin bai kasance hujja ko aya kasaitacciya kuma tabbatacciya gare su ba, cewa wasu daga cikin malaman Yahudu suna sane da shi, suna sane da Alƙur'ani da kuma wasu abubuwan da ya ƙunsa.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Da mun saukar da shi da akan wani mutum wani daban ba Balarabe ba, wani ajami, wani mai wani harshe daban.
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Sai ya karanta musu su Qurayshawa, ya karanta musu da harshensa, ai ma kanu bihi mu'minin, ba za su yi imani da shi ba, za su ce ai ba mu san abin da kana faɗa ba.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Haka Allah Ubangiji ya saka shi a cikin zukatan wato kafirai na Makka ɗin nan waɗanda ba sa imani. Haka Allah ya sanya rashin imani da Alƙur'ani a cikin zukatansu duk da waɗannan hujjoji waɗanda ya bayyana su.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Ba za su yi imani da shi ba sai lokacin da suka ga azaba bayyananna, azaba mai tsanani ya zo musu, a lokacin ne za su ce ai da an komar da mu da mu yi imani, amma ba zai amfane su ba.
فياتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Azabar Allah da ya kaddara gare su din zai zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani zai zo musu, wa hum la yash'urun, su ba su sani ba.
فيقولوا هل نحن منظرون.
A lokacin ne za a ce shin za a ba mu dama, za a jinkirta mu kaɗan, za a ba mu lokaci wato mu koma mu yi musulunci ko kuma mu tuba.
أفبعذابنا يستعجلون.
Ubangiji yana ce suna wato suna gaggawar neman azaban mu ne sauka, to shi a kan lokacin shi ma zai sauka, ran da ya sauka ko za su yi nadama.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
Ba ni labari ga min cewa in matta'nahum sini, in mun jiyar musu daɗi shekaru mai yawa.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Kana azaban nan da ai musu wa'adi da shin ya zo musu ɗin bayan jin daɗi da suka samu na shekaru masu ɗimbin yawa ɗin nan.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Ai jin daɗin da suka yi ɗin nan ba zai wadatar musu da komai ba, kuma zai wata azabar za ta mantar da su da duk abin da suka ji na daɗi a rayuwarsu ta duniya.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Ba wata al'umma da Allah ya halakar da ita, ko birni da Allah ya halakar da shi, ko wata alƙarya wadda Allah ya halakar da mazauna a cikinta, illa laha mun, sai mun bayan mun aiko musu da masu gargaɗi cikin annabawa, manzanni za su je musu su kira su tafarkin Allah, idan sun ƙi tukun wannan azaba zai zo ya same su.
ذكرى وما كنا ظالمين.
Don ya zama tunatarwa ne a tunatar musu da alkawarin da suka ɗau ma Allah cewa shi ne Ubangijinsu lokacin da suna jikin Adam alaihi salam, suna bayan Adam ya cire su. To zikira don tunatarwa ne, wa ma kunna zalimin. Allah Ubangiji yana ce mu ba zalimai ba ne, ba za mu zalunci kowa ba.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Shaidanu ba sauka da shi ba. Alƙur'ani dukkan shaidanu ba wanda ya saukar da ko aya guda. Wa ma yanbaghi lahum, ba za su iya ba ma, wa ma yastati'un, har wa yau dai ba za su iya ba. Ba zai dace da su ba su yi haka ba, ba zai dace da su su yi haka ba, haka kuma ba za su iya ma su yi shi ba.
إنهم عن السمع لمعزولون.
Hakika su dai an korar da su, an kore su daga sauraren abin da yake gudana a sama tsakanin mala'iku da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tunda aka fara jefa su da taurari.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar, kar ka bauta ma wani tare da Allah, wani gunki tare da Allah, fatakuna min al-mu'azzabin, zaka kasance daga waɗanda ake azabta gobe a lahira.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta kafin ka koma sauran ƙabilun Larabawa. Shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ayan nan ta sauka, shine ya tara Qurayshawa duka, ya tara su Waɗanda sun yi imani da waɗanda ba su yi imani ba. Ya tara su a gida, ya ce wa Sayyidina Ali, ka shirya ka ga mutanen gida su yi abinci. An yi abinci mai kyau, aka tara su sun ci abinci. Yana so ya yi musu bayani kan abin da Allah ya aiko shi da shi, sai Abu Jahal ya riga ya yi wasu maganganu, sai annabi ya yi shiru, an tashi an watse. Ya ce to shi gobe ma a shirya. Gobe ma ya shirya abinci, aka zo aka zauna, shi ma dai Abu Jahal ya sa wasu abubuwa masa, sai aka kasa ima. Sai na karo na uku Allah Ubangiji ya ba da dama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, jama'a, wane ne cikin ku wanda zai yarda ya zama wato abin nan wakili na, ko kuma dai ya zama mataimaki na, waziri na, mataimaki na a cikin ku, wanda ni zan kira mutane zuwa Allah, in an kafa, wato in an kai matsayin amincin kafa mulki, to a lokacin shi zai zama mai ba da shawara, ya zama kusa da ni. Duka sun yi shiru, ba wanda ya yi magana. Abu Talib shi ma yana zaune bai yi magana ba. Sai Sayyidina Ali ya ce, to ni na yarda. Yake shi ne, ni ne mafi ƙarami a gurinsu, ga ciki na ma na fi su girman ciki, amma ba komai ba ne, ni ƙarami ne, ni ne ashe sai ni ne mai ƙaramin shekaru a cikinsu. Sai me ya faru? Suka ce to Abu Talib ga yake ɗanka zai sa ka a hannun ɗanka, ɗanka ne zai baka shawara, ga irin abin da Muhammadu ya tara mu a kansa ba. To shine daga baya sai ya je baina Safa wal Marwa, sai ya hau kan Safa ya kira mutane duka Qurayshawa, duk Banu Lu'ay, Banu Ka'ab, duk dai sun taru. Ya kira su, ya yi musu bayani cewa Allah Ubangiji ya aiko ni zuwa gare ku, amma kowannen ku ya cire kansa daga wuta. Ya wato ya wane, ya wane, ya wace, har ya Fatima bintu Muhammad, ya Safiya bintu Abdul Muttalib, ya bani Abdul Muttalib, la amliku lakum min Allah shay'an, bana mallakar komai daga Allah saboda in yi muku ceto, wato bani da abin da kuma zan yi muku, bani wani ikon da zan karɓe ku gobe a lahira idan ba ku yi imani, ba ku musulunta, kun bi umarnin Allah ba. Bayan da ya ce musu, jama'a, in yanzu na ce muku a bisa al'adan da suka kun sani tare da ni, in na ce muku bayan wannan dutse akwai runduna na maƙiya za su afka muku, za ku yarda? Sun ce eh, za mu yarda in dai ka gaya mana hakan, don ba mu jarraba ƙarya a kanka ba. Ya ce musu, to lalle ni ne, ni ina gargaɗe ku, ina gaya muku cewa a gaban ku akwai azaba mai tsanani daga Allah. Sai suka ce, don wannan ne yanzu ka kira mu? Sai suka watse suka bar shi. To amma ya kira duk danginsa, ya gaya musu cewa su bi shi akan abin da ya zo da shi. To shi ne Abu Jahal ya ce, tabban laka, wato yankakke daga wani alheri, don wannan ne yanzu ka kira mu? Shi ne Allah Ubangiji ya sabata ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, zuwa da sura na ƙarshe.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Ka anzir, wato ka gargaɗi danginka makusanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda muka faɗa, ya kira Qurayshawa, ya ammama, ya khassasa, ya ce ya masha, ya duk Qurayshawa ku taru, anqizu anfusakum minan nar, ku cire rayuka, ku cire kawunanku daga wuta. Ya ma'shara bani Ka'ab, ya banu Ka'ab, anqizu anfusakum minan nar, ku cire kanku daga wuta. Ya ma'shara bani Abdi Manaf, ya ku dukan ‘yan Abdi Manaf, ku cire kanku daga wuta. Ya ma'shara bani Hashim, ya ku zuri'ar bani Hashim, wato zuri'ar Hashim, dukanku ku karɓe kanku daga azabar wuta. Ya ma'shara bani Abdul Muttalib, ya yaran banu Abdul Muttalib, ya ƴaƴan Abdul Muttalib, ku cire kawunanku daga azabar wuta. Ya Fatima bintu Muhammad, ya Fatima ‘yar Muhammad, ke ma ki cire kanki daga azabar wuta. Anqizi nafsaki minan nar, fa inni wallahi ma amliku lakum min Allah shay'an, bana mallakar komai daga Allah sai da izininsa. Saboda haka kafin a yi min izini yin wani abu ɗin nan, ku karɓi kanku wurin Allah, ku tuba, ku musulunta, ku bi ni akan abu da na zo muku da shi. Haka ya kira su. To shine inzari da aka ce ya yi wa danginsa makusanta.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Kuma ka yi tawali'u ga waɗanda suka bi ka na muminai, kar ka fifita kanka a kansu, ka girmama su, su ma ka ba su darajarsu.
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Idan sun ki binka kuma ka ce lalle ni fa na barranta daga abin da kuke aikata na bauta ma gumaka ɗin nan.
فتوكل على العزيز الرحيم.
Ka yi tawakkuli ga mabuwayi mai rahama mai jin kai, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ka dogara kan Allah shi kaɗai.
الذي يراك حين تقوم.
Wanda yana ganin ka lokacin da kana tsaye kana sallah a cikin dare.
وتقلبك في الساجدين.
Da kuma juye-juyen da kana yi a cikin masu sujada, masu masallata tare da kai.
إنه هو السميع العليم.
Shi ne Ubangiji mai jin komai da komai, masanin komai da komai.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟
Shin kuna son ba ku labarin waɗanda shaiɗan ko kuma shaiɗanu za su iya su sauka a kan shi, su ba shi labari ya karɓa har ya gaya wa mutane?
تنزل على كل أفاك نثيم.
Wato shaiɗanu suna sauka ne akan duk maƙaryaci mai yawan laifuffuka. Shi su ne waɗanda, wato su ne maƙaryata, su ne wuraren saukar shaiɗan, amma ba annabawa da manzanni ba ne.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Suna karkata kunnuwa wajen sama su aljannu su saurari abin da yake gudana tsakanin mala'iku bayan sun karɓi wahayi daga wurin Allah. Abin da suka ji nan su ji aljannu, abin da suka ji daga mala'iku kalma ɗaya sai su ƙara ƙarya a kanta 100, sai su gaya wa mutane cewa su gaya wa waɗannan masu duba da masihirta da makamantansu, su yi musu bayani cewa gashi labari ga abin da zai faru ga zai to mutane kuma saboda jahilci sai su bi su akan abin da suke faɗa.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Ashu'ara'u su mawaƙa, wato su mawaƙa kuwa makarkata na mutane, waɗanda dai makarkata na mutane su ne za su bi su, waɗanda dai Allah Ubangiji ya ba su girman kai kuma ya ba su wato barin hanya.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Shin ba ka gani su shu'ara ɗin in suna waƙa, wato kowane fage za ka ga sun sa baki a cikin abin da dai zai yiwu da abin da ba zai yiwu ba duka.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Kuma suna faɗin ƙarya a cikin waƙan da suke yi, suna faɗin abin da ba su taɓa aikata ba su ce sun aikata. Haka wani Sayyidina Umar ibn Khattab ya naɗa wani gwamna a cikin wato ƙasar Basra, wato a can ƙasar Iraq, ya a wani wuri. Mutumin nan shi mawaƙi ne, sai ya yi waƙa ya nuna cewa ai gashi gashi shi da masoyarsa wata mace sun yi kaza kaza, sun bugu menene menene, alhali ko bai taɓa shan giya ba. To shi ne sai na Umar da waƙan ya iso gare shi ya ce to a nemo mini wani ɗin nan ku ce ya zo, amma kafin ya zo ma ku ce ni dai na cire shi daga abin da wato na saukar nauyin da na aza masa ɗin nan, naɗin shi da na yi ɗin nan na warware, saboda haka ya zo in bayyana. Da ya zo sai ya ce ya amiral mumin, wallahi tun da Allah ya yi ni ban taɓa shan waɗannan abubuwa ba, kurum da mawaƙi suna faɗa ni ma na faɗa. Ya ce to ai ni ma na sani baka sha ba, amma tun da ka yarda ka dangana wa kanka abin da baka yi ba, to ai babu ƙarya yana kusa da kai, wata rana za ka faɗi ƙarya. Saboda haka na tuɓe ka daga abin da na baka ɗin nan, sai kuma ka gyara halinka ka tuba har mutane su gane cewa ka tuba.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا.
Illa allazina amanu, sai to akwai sahabai uku, Ka'ab bin Malik da Hassan bin Sabit da Abdullah bin Rawaha, suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya suka ce masa ya manzon Allah, ga Allah Ubangiji ya faɗa game da masu waƙa, wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawun, kuma alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Wato Allah Ubangiji ya ɓata su a nan. Yaya matsayin mu? Su kuwa su ne waɗanda suna defending Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kare shi daga sharrin kafirai idan sun yi waƙa, sun zage shi cikin waƙa, su ne suna mai da martani. Shi ne Allah Ubangiji ya saukar da aya ta gaba ɗin nan, wato shu'ara dai mawaƙa haka suke, suna faɗin abin da ba su taɓa aikata ba, kuma suna shiga cikin duk wani abu daidai da mara daidai, duk suna faɗa kuma duk suna shiga a ciki. Sai dai illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai waɗanda sun yi imani kuma sun yi aiki mai kyau, wato sun aikata ayyuka masu kyau, wa zakarullaha kathiran, kuma sun ambaci Allah ambato mai yawa, wa intasaru min ba'di ma zulmi, ko kuma sun nemi nasara, wato sun nemi nasara daga Allah akan waɗanda sun zage sun mai da martani.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
To su waɗannan ba sa ce muminai waɗanda sun yi ayyuka aiki mai kyau, sun ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sun mai da martani bayan an zalunce su suka mai da martani, wayannan babu komai a kanku ba a kansu. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Azzalimai kuwa za su san wani irin makoma ne za su koma gobe a lahira.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
يا أيها النبي، بسم الله الرحمن الرحيم، سورة الأحزاب. يا أيها النبي اتق الله. يا كي النبي الله wanda Allah ya aiko ka, wato wanda na aiko ka, ka ji tsoron Allah. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin, kada ka bi kafirai ko munafukai cikin shawarwarin da suke kawo maka ko kuma abin da suke faɗa.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah Ubangiji shine ya keɓanta da sanin komai da komai, kuma shine mai hikima mai faɗin duk abubuwa madaidaita.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Kada ka bi abin da kafirai suke faɗa ko munafukai suke faɗa. Wattabi
ما يوحى إليك من ربك.
Ka bi abin da ake saukar maka daga Ubangijinka na wahayi, ka bi shi shi.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah Ubangiji yana sane da ɓoyayyen abin da kuke aikatawa. Banda abin da kun bayyana, abin da kun ɓuya ma ya sani, kuma niyyar ku a cikin yinsa ma ya sani.
وتوكل على الله.
Ka riƙi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin duk abin da kake yi, ka yi tawakkuli ga Allah.
وكفى بالله وكيلا.
Allah kuwa ya isa mataimaki ga bawan da ya riƙe shi, ya nemi taimako daga gare shi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Allah Ubangiji bai sanya wani mutum zukata biyu a cikin ƙirjinsa.
وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم.
Kuma bai sanya matanku da kuke rantsuwa kuna bakancen cewa sun zama daidai da iyayenku, ba za ku kusance su ba kamar iyayenku, wato kuna zihari da gare su ɗin nan, Allah Ubangiji bai sanya su wato iyayenku na gaskiya ba ne.
وما جعل أدعياءكم أبناءكم.
Kuma yaran da kuna riƙon su kamar ‘ya'ya ne gare ku, na ‘ya'yan mutane waɗanda kun rene su, ku dangana su gare ku har su yi gado, wannan ma babu shi, Allah ya shafe shi.
ذلكم قولكم بأفواهكم.
Wannan abu ne kuna faɗa da bakinku. Wanda ya rantse cewa matan shi ta zama mishi kamar maman shi ma, ƙarya yake yi, domin matan shi matan shi ne, Ba ta zama uwarsa ba, uwarsa daban ne, uwar shi ita ce wanda ta haife shi. Kuma bawansa ko kuma dai yaronsa wanda yake ɗansa daidai da ɗan shi ya ba shi gado kamar wannan ma zance ne ba daidai ba ne.
والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah shi ne mai faɗin gaskiya kuma mai shirarwa zuwa tafarki madaidaici.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Ku dangana su ga iyayensu da suka haife su, wannan shi ya fi daidai a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fi adalci.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
In kuma ba ku san sunan iyayensu waɗanda sun haife su ba, to ba komai, ku kira su, su dai ‘yan uwanku a cikin addini, kuma bayinku ‘yantattu waɗanda kun ‘yanta su sun zama ‘yan uwanku kenan.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به.
Babu laifi a kanku cikin abin da kun yi kuskure a cikin shi saboda rashin sani.
ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Amma abin da kuka faɗe kun sani ba daidai ba, kun faɗa da gangan, to wannan Allah zai kama ku a kansa.
وكان الله غفورا رحيما.
Kuma abin da da kuka yi shi kuma kun tuba ɗin nan, Allah Ubangiji ya yafe muku. Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai gafara ne mai jin kai ga bayinsa waɗanda sun tuba.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi dace, ya fi kusa ga kowane mumini ga ransa, ya fi kusa gare shi. Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa kuwa iyayensu ne, daidai da iyayensu suke, haram ne gare su, ba za su aure su ko yana da rai ko ba shi da rai.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami, kuma dangi makusanta kuwa ba'dhum aula bi ba'd, sashen su sun fi kusa da sashe wajen gado, za su gaji junarsu. Fi kitabillahi fi minal mu'minina, wato sun fi kusa da muminai da kuma muhajirai, duka dai yan uwa ne, amma dai danginka su ne waɗanda za su gaje ka, za ka gaje su.
إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Sai dai in kun yi alheri ga makusantanku, wato bayinku ko kuma ‘yan uwanku na manisanta, in kun yi musu alheri to daidai ne. Wato ‘yan uwanku na musulunci ko kuma ‘yan uwanku na bauta, waɗannan kun kyautata musu babu komai, alheri ne, Allah zai karɓa.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wannan tabbatacce ne a cikin littafin Allah, wato cikin hukuncin Allah.
وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Ka tuna kuma ka ambaci lokacin da muka karɓi alkawari daga annabawa duka. Mun karɓi wato alkawarin annabawa daga gare su, kai kuma mun karɓi alkawari daga gare ka, daga Nuhu kuma mun karɓi alkawari daga gare shi, Ibrahim da Annabi Ibrahim wa Musa da Musa da Isa da Isa duk Isa ibn Maryam, duk mun karɓi alkawarin su daga gare su.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Cewa duka mun karɓi alkawari mai ƙarfi a gunsu akan lalle za su bi ni kuma za su idar da abin da na aiko su da shi ga dukkan mutane, ba tare da sun karɓi wani abu ba, ba tare da sun ji tsoron kowa ba.
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
Ubangiji ya karɓi wannan alkawari saboda tambayi magaskata masu gaskiya daga gaskiyarsu, daga alkawarin da suka ɗauka, sun kyautata, sun cika wannan alkawarin, kuma ya shirya makafurai azaba mai tsananin gaske.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi, ku tuna ni'imar Allah, ku tuna da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi muku. Iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam taraha, lokacin da rundunonin Ahzab suka zo muku ta ko'ina, to sai muka aiko musu da wato iska mai tsanani tare da mala'iku, suka wure su tare da mala'iku, ko ba ku gansu ba da idonku, amma dai lalle wasunku sun ji murya ma na umarni cewa shikenan ayi kaza ayi kaza ɗin nan. An tabbatar cewa mala'iku sun zo cikin iskan nan sun kori Quraishawa lokacin da sun taru a yaƙi na Ahzab. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah kuwa yana ganin yana sane da duk abin da kuke aikatawa.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم.
Yayin da suka zo muku su kafirai, min fawqikum, daga sama da ku, wa min asfala, da kuma daga ƙasa, daga tudu da kwari a garin Madina, samanta da ƙasanta duk sun zo.
وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
A lokacin da idanu sun karkata ga gani abin da yake gabansu, wa balagatil qulubul hanajir, zukata kuma sun rataye kusan su fita daga jikinsu. Aha, zukata sun zo makogarai.
وتظنون بالله الظنونا.
Wasunku suna ta mummunan zato da Allah, cewa Allah ya mana alkawari bai cika mana alkawari ba, cewa za mu yi nasara, gashi an kewaye mu ta ko'ina ta ko'ina.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
A wannan lokacin ibtuliyal Allah ya yi wa muminai bala'i, wa zulzilu zilzalan shadid, an girgiza su girgiza mai tsananin gaske lokacin Ahzab suka kewaye Madina, kowa ya tabbatar cewa lalle za a halaka.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Wa idh yaqulu almunafiquna, yayin da munafikai suna cewa, wallazina fi qulubihim, da waɗanda cuta tana nan cikin cutan kafirci da ƙaryatawa cikin zukatansu, ma wa'ada Allah wa rasul, abin da Allah da manzonsa sun mana alƙawari da shi nan a banza ne, duka dai wato yaudara ne suka yi mana.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
A yayin da lokacin da wata ƙungiya daga cikinsu kuma suka ce, ya ahla Yathrib, ya mutanen Madina, la maqama lakum farji'u, ba ku da wani haƙƙi na zama a cikin wannan abu da ya auku a kanku, ku koma gari.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة.
Wasu suna ta neman izinin su koma daga yaƙi, su nemi izini wurin annabi cewa gidajenmu babu garu, babu wani abu, ba mu da wani abu da zai tsare mutanenmu, mun bar yara da kuma mata a gida, saboda haka ba mu izini mu koma gida.
وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Ubangiji yana ce gidajensu ba wai an bar su a buɗe, ba su da mafaka ko kuma abin da aka kai garu wanda zai tsare su ne, a ba wai ba su da tsaro ba ne, suna son su gudu ne.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها.
Da a ce waɗannan kafirai, rundunonin kafirai ɗin nan da suka zo, da sun shiga Madina kuma sun nemi waɗannan su kafirce, da sun kafirce.
وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Amma kuma dai koma sun kafirta, ai ba za su zauna a duniya ba sai lokaci kankani, ba za su zauna a Madina lafiya ba.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار.
Alhali kuwa hakika da sun ɗauki alkawari ga Allah cewa Ba za su gudu ba in an tashi yaƙi.
وكان عهد الله مسؤولا.
Alkawarin Allah ko abun tambaya ne. Allah ya jarrabe su, ya kawo waɗannan don ya nuna musu alkawarin da suka ɗauka da rantsuwan da suka ɗauka suka yi duk ba na gaskiya ba ne. Ya nuna musu ga sunan maƙiya sun zo, a ga tabbacin su ba su tabbata ba.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل.
Qul, ka ce musu ya Muhammadu, lan yanfa'akumul firaru, gudu ba zai wadatar muku ba, in faratun, in kun gudu, min al-mauti, daga mutuwa ko kuma kisa, wato kashewa. Don in Allah ya rubuta muku mutuwa za ku mutu, in Allah ya rubuta muku kashewa za a kashe ku.
وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
To in haka ne ashe ba za ku ji daɗi sau da yawa, wato lokaci mai tsayi mai tsawo ba ne.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا وراد بكم رحمة.
Qul man zallazi ya'simukum, wane ne mai kiyaye ku min Allah, daga hannun Allah ko kuma daga azabar Allah, in arada bikum, ya nufo ku da mummunan abu ko kuma ya nufo ku da rahma? Ai ba mai tare wannan abun da Allah ya nufo ku da shi nan sai shi.
ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ba sa samun wani mataimaki banda Allah, zuwa mataimaki gare su banda Allah. Ba su da wani mataimaki ko kuma kusanci, ba su da wani mai taimako.
Wannan ɗan uwa yana tambaya ko ya halatta a jinkirta ba da zakka har zuwa wani lokaci domin niyyar a tara zakka a kai wata ƙasa kamar Palestine da suke cikin wahala. Ya halatta a jinkirta ba da zakka a tara a kai?
Zakka farilla ce da Allah ya faralta akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kan mawadata waɗanda sun mallaki nisabi, wato abin da ya isa zakka. To kuma zakkan, kowane zakka ana fitar da ita, ya kamata a fitar da ita inda mawadacin yake. Za a ba fakirai na wurin. To jinkirta zakka saboda a kai ta wani wuri daban ba a yi umarni da shi ba. Dangane da abin da ya samu mutanen Filistinu, Allah ya ba da umarni ga musulmi duka su taimaki junarsu. Saboda haka taimakon juna shine abin da ya wajaba. Daga tsabar kuɗin da bai ko bai kai zakka ba, tsabar kuɗinka wanda kana da shi, daga shi ne za ka ɗiba wani abu ka aika ma 'yan uwanka musulmi waɗanda sun wata larura ta same su a wani wuri. Ko an gane abin da yawwa. Saboda haka duk jinkirin da za ka yi dai, wato zakka ba za a jinkirta ba, zakka ba za a kai ta wani wuri ba, sai dai in ta saura, wato ta ishi mutanen wurin har kuma ya saura, kuma an ga wani wuri yana da larura ana iya kai ta. Amma dai a bisa al'ada zakka ba za a kai ta wani wuri daban ba. To kama yanayin kamar Falastinawa, wajibi ne musulmi su taimake su. Su taimake su da duk abin da Allah ya ba su ikon yi na taimako.
Wannan yana cewa mata da mijinta ya rasu take zaman takaba, ko ya halatta ta fita ko kuma ta zauna a gida ba ta fita ba har ta gama takaba?
A to ai za ta zauna da kayan, wato wannan takaba din ne. Amma ba a hana ta ta fita ba. Tana iya fita, tana iya tafiya, tana iya zuwa kasuwa ta sayi abin da bukatunta duk za ta iya yi. Amma dai ba za ta fita daga yanayi, ba za ta sa turare ko kuma wasu abubuwa na ado ba. To shine dai abin da ana nufi da takaba. Amma ba wai za ta zauna a gida ba za ta fita ko ƙofar gidanta ba za ta je ba yadda jiya wani ya gaya mini. To haka din ba haka ba ne.
Masha. To tambaya na ƙarshe alaga ta wannan yana cewa karatu sallan jana'iza ya ji an ce a Malikiya ba a karanta Fatiha.
Haka.
To ko wannan sallah za a ɗauke shi yana da raguwa kenan ai sallah ba Fatiha? Kuma wane addu'o'i ake
Dukkan addu'o'in da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam su za a karanta.
Yanda dai aka kamar mai risala ba ya kawo su ba, to za a karanta su. Kuma wato addu'a ne ba sallah ba ne. Inda sallah ne ai dole za a karanta Fatiha, amma wannan addu'a ne aka yi wa mamaci. Amma an kira shi da sunan sallah, sallar mamaci, saboda ana kabbara a ciki, amma dai ka san babu ruku'u, babu sujada, babu abin a ciki. Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin ya rab.
Amin ya rab.
Masha Allah.
Akwai saƙon wani ɗan uwa yana zama a can Turai. To lalura ce na sallah, kamar wataran sallan asuba. Sallan asuba tana zuwa har gari ya waye, haske yayi. Wataran kuma sai a samu kamar ana karatu da jahar, sallan asuba ana karatu da jahar. To ya ce ya za a yi, zai iya shi ya karanta da jahar ko kuma ya zai yi?
Kamar ya jihar?
Salatar subh.
صلاة الصبح.
To zai dama jihar ne ai.
جهر.
Eh, ana
في القضاء، في القضاء كان.
Ha?
في قضاءها.
Aha.
لازم بدور بيقضيها في وقت طلوع الشمس.
Aha.
يقريها جهرا ولا؟
جهرا.
لا لا لا، جهرا.
جهرا.
جهرا. القضاء ما مثل الأداء بس. ما في فرق بين القضاء والأداء. Babu bambanci tsakanin ranko, ramawa da kuma biya da idarwa, duka ɗaya ne. Duk abin da ake yi a idarwa na kan lokaci shine za a yi idan an yi lokaci ya wuce ma za a rama haka.
Amin ya rab.
أعوذ بالله من الشيطان.
Mutum yana da zakka.
Ha?
Mutum yana da kuɗi, ya fitar da zakka.
Yawa.
Kuma ‘yan uwansa suna Chad ko suna wani ƙasa daban. To zai iya ya ba su?
To inda ya ba wasu na inda yake, sauran kuma ya aika, wannan ba komai. Amma dai asali za a ba waɗanda suke wurin yana tare da su ɗin nan, su za a ba su. Amma dai in ya san wasu kuma wani abu ya same su a wasu lokuta, ya faru irin wannan a zamanin farko an yi shi. An kai Yaman zakka na ƙasar Madina, ba komai, kana iya yi, amma dai ba zai zama ka'ida ba.
Amin.
A bismillah, bismillah.
In mutum ɗayan ku ya rasu, kuma kana so kuɗin nan ka ayyana ka ba mutum yaron sa ya yi karatu da shi.
Eh?
Dan uwanka ya rasu.
Yawa.
Kuma yana da yaro ya bar shi. To ka ɗauki kuɗin nan ka ce za ka ba zakkan ya yi karatu.
To kana iya bashi ai shi tun da shi ba magajinka ba. Eh, kana iya bashi.
Amin. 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 Amin.
Ah, ta masha Allah.
Wannan dan uwa ya aiko tambaya na cewa ko waɗanne shamaki ne suke hana bawa sanin Allah madaukin sarki da kuma hanyoyi mafi sauƙi wurin kawar da waɗannan shamaki.
To a bisa gaskiya Allah Ubangiji ya halicci bayinsa mutane da aljannu duk akan su bauta mishi. Idan an ce shamaki shine hijabi. To duk abin da zai hana maka bin Allah hijabi ne. Ɗan adam da Allah halicce shi ya ba shi hankali, ya ba shi zuciya, ya ba shi rai, ya ba shi nafs. Ita ma rai ne a cikin Hausa, harshen Hausa. Da Larabci ruh daban, nafs daban. Ya ba shi kuma zuciyar nan ya saka a cikinsa ya yi sha'awar abu mai, ya yi sha'awar alheri, ya yi sha'awar sharri. To a taƙaice dai duk wani abu wanda zai tsare ka daga bin umarnin Allah hijabi ne. Duk abin da zai shiga tsakaninka da Allah hijabi ne. Tsakaninka da Allah, a duk wani abu wanda zai saka shirka, tsoro ko kwaɗayi ko fargaba daga wani abu daban ban da Allah, kuma tare da ƙudurin wannan abu ba mai kuɓutar da kai daga shi, in dai nufo ka haka zai same ka, ko kuma abun nan da ka saka a ranka sai haka za ka samu, ba ka tuna Allah ba ka ma tunaninsa. To wannan kaga duk hijabai ne. Sha'awar wani abu wanda zai hana maka ibada hijabi ne. Yin riya a cikin ibada shi ma hijabi ne. An gane abin da nake nufi? To sa'an nan kuma tuba, Kaga ƙofa ne na kusancin Allah. Istighfari da harshe, ka nisantar da wannan istighfari har ya kai can zuciyarka, shi ma wato yaye hijabi ne. To saboda haka bayan Allah waɗanda Allah ya nufo su da alheri, idan sun fara balaga sai su nufi ahlul khairi a zamanin da, su zo su tashi daga Andalus, Spain na yanzu, su je har Almadinar Munawara su samu Imam Malik a can, ko su tashi daga can su je Makka su samu Uyaina, ko kuma su tashi daga inda suke su je har Masar su samu su Zannu da makamantansu, a je Iraq a samu su Junaid da makamantansa. To duk wannan su je su aboce su don su nuna musu tafarkin da zai kai su ga Allah. A da wayannan bayin Allah da ake ce musu sufaye ana ta zagin su ba san su ba. Ai waɗannan littattafan da kana gani yanzu an buga sun ka tace su duka 10 ko kuma 15 kaɗai ne za ka samu na waɗanda su ba su da sufanci. Duk wanda mun sani dai suna da irin wannan ruwa na ƙoƙarin ibada. Masu ibada, masu kyautata ibadarsu ga Allah su ne sufaye. To hijabi dai duk abin da zai hana ka saduwa da Allah ko kuma ya ture ka ya zuwa abin da Allah baya so, to hijabi ne. Abin da zai hana maka abin da Allah yana so kuma ya kai ka ga abin da Allah baya so, hijabi ne. Kuɓuta daga wannan kuma shine fathi. Sannan kuma akwai ka'idoji mun sani, akwai tuba. Me ya tuba? Barin wato mutum ya bar laifi a lokacin da ya tuna da ita, ya bar laifi, ko ba haka ba? Kuma ya kudure cewa har abada ba zai koma kan laifin nan ba. In laifin nan ta kasance haƙƙin wani ne, zai ba shi haƙƙin shi. In tsakanin shi da Allah ne, ba zai sake ma'aikata shi, ko ba haka ba? Kaga wannan waɗannan hijabobi ne na sabo, amma ka kubuce tun da ka yi tuba. To sannan bayan ka yi tuba sai ka ce ai ni na yi tuba, ni ai ina daga cikin waliyai, na zama ni ai babban mutum ne. A'a, inna Allah huwa tawwabur rahim. Yaushe ne ka yi tuba? Tuba a wurin Allah ne. Saboda haka ka yi tuba ma daga cewa ka tuba din ma ka bar wa Allah, shine at-taubatu min at-taubati. To daga nan sai ka duba akwai fa kai makiwoci ne, an baka wasu abubuwa kana kiwo da su. Su wane ne? Gababunka, zuciyarka, hannayenka, idanunka, cikinka, farjinka, komai da komai duka an sa a hannunka, an ce amanarka ne ka kula da su. Kulawa da su shine fatahi, sake su akan abin na son zuciya shine hijabi. An gane ko? To istiqama dai shine aka ce a duba aikinka, kudurinka, tunaninka, furucinka duk su zama daidai. Abincin da kana ci ya zama shi ma daidai. To idan ka yi haka ka zama tsarkakakke, wato gabaki ɗayanka ka kasance bawa kana bin Allah. Kana sallah ka ce mutanen nan lallai bari an ba mu labari wani mutum yana karatun Qur'an da ya zo surat Taha yana karatu da ƙarfi da wato a ɓoye tun daga Bakara har ya zo surat Taha, sai ya ji makwabcin shi yana kullum ko ya shiga bayan gida ne, yana kullum kullum ya ce Taha, ya ɗaga muryarsa. Sai ya ga mafarki kiyama ta tashi an ba shi ladar hatmarsa na wannan daren. Ya duba sai ya ce Ubangiji akwai gurbi fa cikin abin da aka bani. Aka ce masa menene? Eh, ban ga Taha ba. Ya ce ai wurin makwabcinka ne, sai ka karɓa gunsa, ba ka yi ta ka ɗaga murya saboda shi ba, babu ita don kai ne ka bashi. To ka gani ko? In mun duba wannan, ai mutum zai gwammaci ya je ya mutu ya shiga kabari ya huta, saboda tsoron kada ya aikata abin da gobe a kama shi bai san yadda zai kuɓuta da kanshi ba. Kaga idan an samu tuba, an samu istiqama, an samu taqwa, an samu ikhlasi, an samu sadiƙanci, an samu raqaba, An samu mushahada, an samu ma'arifa, an samu rida, an samu shukur, an samu tawakkul. To idan an shiga cikin waɗannan duka har aka shiga cikin halin cewa ga kai bawa na gani ne Ubangijinka, to halin nan shine hanyar korar da hijabi. To a taƙaice dai duk wani abu da zai shamake ka ga aikata abin da Allah yana so da gare ka hijabi ne. Kuma duk wani abu wanda ya kawo ka kusa ga Allah, ko da tunaninka ka tuna kai wannan duk mutanen na masallata sun fi ka, kai baka san asirin su, watakila suna kyautata Allah fiye da kai, amma kai kana gani da ka san asirinka, ko ka yi ikhlasi ko baka yi ikhlasi ka sani, ko ba haka ba? To kaga idan ka kubuce ma irin waɗannan abubuwa, ka zo ka zama bawan Allah, baka neman daraja, kana so dai kamar yadda dai sahabai yadda suke sun ce dai ba bi mu ba shi ba, ba biya mu kuma shikenan, ba riba ba hasara. Shi ne abin da ma suke so wurin Allah, ba riba ba hasara. Ma'ana dai a duniya kana ci, kana sha, kana jin daɗi, to akwai wasu lalle wasu abubuwa za su fita daga mallakarka, ko ba haka ba? To in ka yawaita daɗi sai ka rasa daɗin a can ɗin, in ka rage kuma gwargwadon abin da ka rage. To Allah dai ya kiyaye mu. Saboda haka alhujubul mani'an da ya faɗa da cikakken marifa shine kasancewarka ka shamaku da abu fudu, wato duniya, ka shamaku da mutane, ka shamaku da shaidani, ka shamaku da son zuciya. Wayannan abubuwa guda fudu in dai kana da su, to ka san dai har yanzu kai kana nesa da Allah. Amma idan mutanen nan duk an ajiye su a sikeli, imaninka da Allah ya rinjaye su. Duniya da abin da ta kunsa duka aka ajiye ta a sikeli, imaninka da Allah ya rinjaye ta. Mutane su ma ba za su iya su canza ƙudurinka da Allah ba, an ajiye su an auna su, wato imaninka ya rinjaye su. Shaidan ya zo da sharrinsa da makircinsa, imaninka ya rinjaye shi. Son zuciya duk da abin da kana cikinsa ya zo maka, imaninka ya rinjaye shi. To kaga kai ka karya dukkan hijabobin da suke tsakaninka da Allah. Muddin wani abu zai zo ya shiga, kana so ka yi ibada, ya ce ma aka huta da Allah ka gaji, to hijabi ne, shaidan ya zo maka. Wannan yawanci wannan ba na shaidan ba ne ma, na rai ne, shine son zuciya. Ita ce za ta zo tana nuna maka, ita tana jin tausayin ka ma, menene ka tashi ka wahala mutane sun ai kowa zai samu aljanna, in dai aljanna kam ai in dai wani da wani sun samu kam insha Allah kai za ka samu gidaje irin na wani da wani. To kaga nan duk wannan shaidan ne. To saboda haka cikakken sanin Allah shine kasancewa kai ba komai ba ne tare da shi, kai ba komai ba ne a wurin Allah, kai dai ya halicce ka kuma duk abin da shi ya shirya ciki kana tafiya. Kaji ko? Yawa, duniyan nan teku ne, kana cikin jirgin Allah kana tafiya. Jirgin nan idan dai abin mai tukin ta babu, ka nitse ko babu? Yawa. To saboda haka ka san dai kana tare da Allah, shi ne yake ciyar da kai, shi ne yake shayar da kai. Da ya so ma abinci da sai hana maka, yana nan abincin sai ya ce maka ba za ka ci ba, ya za ka yi? Ƙarshen ta dai sai ka mutu. Yawwa. To ko kuma ya ɗebe ma gaba ɗaya ce ya ba wani bawansa daban, bayan sa nawa ne da yawa su sai ba su, kai kuma ya hana ka. In ya ga dama kuma cikin niman da zai baka sai halakar da ka. Allah ya tsare mu duka, Allah ya kiyaye mu duka, mu da ku duka. To na biyu hukum
Maulana ya isa.
Ya isa?
An yi mana baiwa, mun gode, Allah saka.
To madalla, Allah ya taimaka. Gobe kuma sai a kawo.
Dan uwa ya yi yana tambayan hukuncin masu ba da saƙonni ga masu zuwa ziyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun je su isar musu da gaisuwa, ko wannan gaisuwa yana isa kuma ko menene hukuncin haka?
Mutumin da ya ga alhazai ko masu umra ya ce ku isar man saƙona ga annabi, ku kai min gaisuwa na ga annabi ko? To ai ya zo cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. To Kuma ya ce inna lillahi mala'ika sayyahin, wato masu yawo fil ardi, yuballighuni an ummati salam, suna isar min da saƙon gaisuwa daga al'ummata. Saboda haka a taƙaice duk inda kake kana duniya, duniyan nan ba ta wuce ɗigo ɗaya ba a hannun Allah. Duk inda kake ka ce kana salati ga annabi, wannan salati za ta isa gare shi. In ka ce kana mishi sallama, sallaman nan za ta isa gare shi. Saboda haka ka ƙara aikawa, Allah ya ba mu ladar wannan.
Wannan kuma yana cewa ko sallan Juma'a tana faɗuwa domin uzurin kankara a ƙasashen yamman nan ana kankara.
A ƙasashen yammacin Turai ba? To ƙasashen yammacin Turai haka yake. Tunda yake su waɗanda suke zaune can sun saba, wato sun saba da cewa su a kullum wannan sanyi ba zai cuce su ba. To waɗannan kankara bai zama uzuri ya hana musu zuwa masallatai su yi sallah ba. Amma mutumin da ya tabbatar cewa ya fita zai cutu ko zai mutu, to wannan uzuri ne ya ishe shi, ba ko wanda ya je ƙasashen. Amma dai ba wai za a ɗauke shi uzurin kan shi ba ne dangane da yadda zai cuci mutum da yadda ba zai cuce shi ba.
To wannan yana cewa ko ya halatta mutum ya kira ɗansa ko wani da suna Abdul Nabi ko Abdul Rasul, ya sa masa suna haka?
To Abdul Nabi, Abdul Rasul ai kalmomi ne ba su zo da zahirinsu ba. Ba ana nufin bawan annabi bawan manzo ba ne. Ana nufin masoyin annabi, masoyin bawan, masoyin manzon Allah. Shi abdu ɗin nan a nan ma'anarta soyayya. Kuma in an yi shi ba laifi. Karka ce abun nan, ai kakan annabi Abdul Muttalib ko? Annabi ya canza sunayen mutane da yawa. Me yasa bai canza wannan ba? Da yawa sun zo da sunayen wanda ba daidai ba, shi a'a sunanka kaza ne. To amma Abdul Muttalib bai ce ai cikin kakanninsa a bai kamata ce Abdul Muttalib ba. Sai a ce wato a canza masa ko Abdullahi ko abun nan, ko an gane magana na? Saboda haka wannan suna babu komai, sai dai kaga mutanenmu wasu waɗanda suna tsananta abubuwa. Suna tsananta dai na gaya maka dai Abdulnabi, Abdulrasul ana yin sa akan cewa masoya Allah, masoya annabi ko kuma masoya manzo, shine ma'anansu na hakika. Ba ana nufin bawansa wanda yake bawa bawa ba. Wane ne wani an ce masa ya zama bawan annabi zai ƙi? Ai ba mai ƙi. Saboda haka amma dai annabi ya ce ku zama bayina ba, kuma ba a ce za a yi Abdulnabi da nufin cewa bawan annabi ko Abdulrasul ba, a masoyin annabi da masoyin abin nan. Kai kana ce shi masoyi menene ma'anansa? Wato masoyi wanda yana son masoyinsa yana bin shi sawu da kafa, ko ba haka ba? To mutumin da yana bin annabi sawu da kafa shine ake ce masa Abdul Nabi, Abdul Rasul. Saboda haka ba a hana ba. Kaga mun ga Abdul Rasul ɗin nan na Afghanistan, mun san shi, mun haɗu da shi wurare da dama, mun yi maganganu akan sulhu lokacin da muna batun sulhun su ma mun shiga ciki. Ana a gabansa ana kira Abdurrabbur Rasul, ana ce masa Abdurrabbur Rasul. Yana mantawa baya ba da amsa sai an tunatar masa ina ce Abdul Rasul. Amma bisa gaskiya wato Abdurrabbur Rasul. Amma bisa gaskiya duk wannan takallufi ne. In an ce Abdul Rasul ko Abdul Nabi ba komai ba ne inda an nufi nufi mai kyau. To yawa.
Menene hukuncin sallah a makabarta, ko kuma sallah ya halatta a masallacin da akwai kabari a ciki?
To cewa sallah ta halatta akan masallacin da kabari a ciki daidai ne. Masallaci yana da akwai kabari a ciki, ana sallah a cikinsa. Wannan kuma ya ishe mu wannan haramin annabi, kabarin shi yana cikin masallacinsa kuma ana sallah ciki. Ba wanda ya buɗe baki ya ce sallan bata inganta ba. Amma kuma akwai wani bawan Allah daga cikin malaman hadisi na Morocco, ko Ahmad Al-Ghumari ne ko kuma shi Abdullah Al-Ghumari, ɗayan su ya rubuta littafi akan halattar sallah a masallatan da akwai adriha a cikinsu, ba wani abu a cikin wannan. Sannan kuma abin da aka hana na sallah a cikin makabarta, ana nufin kar ka yi sallah ma kabari, wato shine alƙiblar ka, ka yi masa sallah don sallan nan nashi, ko kuma ka hau ka shimfiɗa Shimfiɗarka akan kabari inda ba a sa tudu, wato ba a tudunta kabari. Akwai ƙasashe waɗanda suna da wannan ra'ayi, wato kabari inda mutum ya mutu an binne shi sai a sataha da ƙasa. To duk da haka da baka da ikon ka shimfiɗa sajjadarka akan kabari kai sallah, ko kuma da kabari alƙiblan ka kai sallah. Amma a cikin makabarta in akwai wani wuri a buɗe za ka iya kai sallah a ciki. Haka nan masallacin akwai kabari a ciki za ka kai sallah a ciki, babu komai.